Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci alwashin murƙushe ayyukan ta'addanci a ƙasar nan. Kazalika gwamnatin ƙasar nan ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda. Ƙungiyar Dattawan Arewa da gwamnan jihar Borno sun kai ziyarar ta'aziyya ga gwamnatin jihar Kano bisa rasuwar Alhaji Bashir Usman Tofa. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin labaran Al-Ihsan TV tare da ni Aisha Isiyaku Umar. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha alwashin murƙushe 'yan bindigar da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar, waɗanda ya bayyana a matsayin 'yan ta'adda. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai, inda suka tattauna akan batutuwan da suka shafi tsaro, zaɓe, tsarin mulki da kuma tattalin arzikin ƙasar. Yayin da yake amsa tambayoyi akan matsalar tsaro, Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya tattauna da hukumomin tsaro akan 'yan bindigar da gwamnatinsa ta ayyana a matsayin 'yan ta'adda, kuma za su ɗauki matakan da suka dace wajen murƙushe ta'addancin nasu. Dangane da kiraye-kirayen da ake na kafa rundunonin 'yan sanda masu cin gashin kansu na jihohi kuwa, shugaban ya bayyana amincewa da matakin a matsayin hanya mara ɓullewa, domin kuwa gwamnoni ne za su riƙa sarrafa jami'an tsaron bisa sa ransu kamar yadda suke yi da kuɗaɗe da sauran haƙƙoƙin ƙananan hukumomin. Akan cece-kucen da ya biyo bayan ƙin sanya hannu kan sabuwar dokar zaɓen da shugaban ya ce a shirye yake ya amince da dokar, amma fa bisa sharaɗin sai majalisar dokokin ƙasar sun yi mata kwaskwarima ta hanyar sanya da ba da dama. A wani labarin kuma, a ƙarshe dai gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda makonni kaɗan bayan wata kotu ta ayyana hakan. Shugaba Buhari ne ya bayyana hakan a cikin wata hira da manema labarai, inda ya ce ya ayyana 'yan fashin daji da ake addabar yankin arewa maso yamma a matsayin 'yan ta'adda ne kaɗai abin da 'yan ta'addan za su fahimta. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan tattaunawa da aka yi da shugaban. Ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta fitar da wani daftari na ayyana su a matsayin 'yan ta'addan. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya da karan kotu ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, sai dai ministan shari'a Abubakar Malami ya bayyana cewa an tuntuɓi duk masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro kafin ɗaukar matakin, za kuma a hukunta 'yan bindiga a ƙarƙashin dokokin shari'a na ƙasar. Gwamnatin jihar Kano ta sanya sama da naira biliyan 30 cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar kan shirye-shirye da ayyuka a ƙoƙarinta na samar da kyawawan tsarin kula da lafiya a kowane mataki. Kwamishinan kasafin kuɗin na jiha Alhaji Nura Muhammad Ɗankadai ne ya sanar da hakan yayin da yake jawabin warware kasafin kuɗin gwamnatin Kano na shekarar 2022 ga manema labarai. Alhaji Nura Muhammad Ɗankadai ya ci gaba da cewa a wannan ci gaban da ya kamata a daina hana al'ummar jihar Kano kiwon lafiya a duniya kawai saboda inda suke. Ya ce gwamnatin jihar tare da goyon bayan ƙungiyoyin raya ƙasa na da niyyar zuba jari mai tsoka domin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da kuma kawar da abinci mai gina jiki da lafiyar jarirai da yara masu juna biyu, da kawar da cutar shan inna, ƙarancin hidima da kuma samar da kiwon lafiya. Da yake magana kan fannin ilimi, Alhaji Nura Muhammad Ɗankadai ya bayyana an ware biliyan ga muhimman ɓangare wanda ake wakiltar kashi 20 cikin 100 na jimillar kasafin kuɗin domin aiwatar da manufofin ilimi kyauta da na wajibi a makarantun firamare da sakandare tare da inganta ilimi a dukkan matakai. Ɗankadai ya ci gaba da cewa daga cikin adadin da aka amince don bunƙasa ilimi, za a gina katanga biyu na ajujuwa shida a kan kuɗi sama da biyu da naira miliyan 80, yayin da aka ware sama da biliyan 1 da miliyan 400 domin ɗaukar nauyin shirin ilimin kyauta. Kwamishinan ya kuma bayyana cewa a ƙoƙarin da take yi na tabbatar da wadatar abinci da dogaro da kai da kuma samar da ayyukan yi ga al'ummar karkara, an ware kuɗi naira biliyan 5.800 domin gudanar da shirye-shirye da ayyukan noma daban-daban a shekara ta 2022 kasafin kuɗin shekarar. Ya ce an ware naira biliyan 1 a matsayin kuɗin kason gwamnati na shirin noma don kyautata rayuwa, sai kuma sama da biliyan 158 na kuɗin aikin L-PRES, sannan an ware naira miliyan 70 domin inganta harkokin kiwon lafiyar dabbobi. Alhaji Nura Muhammad Ɗankadai ya yi nuni da cewa gwamnati mai ci ta yi shirin cike giɓin da ake da su domin samar da isasshen ruwan da mai shiga tsakani a ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a Mali, Goodluck Jonathan, ya ce ƙungiyar ECOWAS ba za ta amince da jadawalin da sojoji suka gabatar ba.
Na sai bayan shekaru 5 za a mayar da Mali ƙarƙashin cikakken tsarin dimokuraɗiyya. Goodluck Jonathan ya yi wannan gargaɗi ne lokacin da yake ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojojin ƙasar ta Mali, Kanar Assimi Goita, jiya Laraba a birnin Bamako, gabanin taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka za su gudanar a birnin Accra na ƙasar Ghana. Bayan tattaunawa da aka yi ta tsawon sa'o'i 2 tsakanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da Kanar Assimi Goita, babu dai wata sanarwa da ɓangarorin biyu suka fitar da ke yin ƙarin bayani dangane da abubuwan da suka tattauna a kai. To sai dai a lokacin da yake ganawa da jami'an diflomasiyyar ƙasashen ƙetare a birnin Bamako, Jonathan ya ce shirin riƙon ƙwaryar shekaru 5 da sojojin suka gabatar abu ne da ya zarta wa'adin zaɓaɓɓen shugaba a ƙasashe kamar Najeriya, saboda haka ba zai samu karɓuwa ba. Gabanin taron shugabannin na ECOWAS da za a yi ranar Lahadi mai zuwa, tuni ministan harkokin wajen Mali ya ziyarci wasu ƙasashen yankin da suka haɗu da jihohi kuwa. Shugaban ya bayyana amincewa da matakin a matsayin hanya mara ɓullewa, domin kuwa gwamnoni ne za su riƙa sarrafa jami'an tsaron bisa son ransu kamar yadda suke yi a yadda kuɗaɗe da sauran hukumomi. Dangane da kiraye-kirayen da ake na kafa rundunonin 'yan sanda masu cin gashin kansu na jihohi kuwa, shugaban ya bayyana amincewa da mata zaɓe. Shugaban ya ce akan cece-kucen da ya biyo bayan ƙin sanya hannu akan sabuwar dokar zaɓen, shugaban ya ce a shimar da ba wannan ɗora shi kawai za a yi? Na ga ƙarshen labaran kawai zan ce. Bari zan koma last paragraph wancan.
Wancan. Okay.
Eh, in na gama sai in yi wannan?
Eh, daban.
Okay.
Ba a baya yake ba wancan ƙarshen?
A yadda shi haka
A'a.
Ok.
daban ne labari ne shi ma mai.
Akan cece-kucen da ya biyo bayan ƙin sanya hannu kan sabuwar dokar zaɓen da shugaban ya ce a shirye yake ya amince da dokar, amma fa bisa sharaɗin sai majalisar dokokin ƙasar sun yi mata kwaskwarima ta hanyar sanya da ba da dama. A wani labarin kuma, a ƙarshe dai gwamnatin tarayya ta ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda makonni kaɗan. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan tattaunawa da aka yi da shugaban ma'aikatan shari'a. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan ta ƙasar ta fitar da wani daftari na ayyana su a matsayin 'yan ta'addan. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya da karan kotu ta ayyana.